Rahmatullahi wa barakatuh. Darasin yau shine ahwalu bina'il fi'lil madi, halayen da fi'ili madi yake gini a kai. A baya mun yi ɗan yi bayani akan gine-ginen fi'ili madi, to wannan darasin insha Allah zai ƙara jaddada maka ta yadda zaka gane halaye, tunda ba hali ɗaya bai ce, ahwal jam'i ne na hali, kenan zaka fahimta. Kafin mai nisa, fi'ili madi yana yin gini akan fataha, sannan yana yin gini akan damma, sannan yana yin gini akan sukuni, wanda yanzu kaɗai za mu ɗauki gini akan fataha ne da damma, sai mu bayani don kar darasin ya tsawo, sai mu raba a biyu don ya zama mai sauƙin fahimta. Yanzu mu karanta amthila daga 1 zuwa 6, sai mu ɗau uku uku, kashi biyu kenan. Lambar farko: ishtaddal bardu, sanyi ya tsananta. Tharal ghubaru, ƙura ta tashi. Nazalal matru, ruwan sama ya sauka. Kaga duka fi'ilai ne madi, da ishtadda da thara da nazala, wanda sun yi gini ne akan fataha. Lamba ta huɗu: al'auladu la'ibu, yara da yawa, la'ibu, sun yi wasa. Arrijalu, mazaje da yawa, safaru, sun yi balaguro. Al'ummalu, ma'aikata, misali kamar ma'aikatan gwamnati, ba ma'aikatan ƙarfi ba da sauransu, su ana ce musu khuddam. Al'ummalu, ma'aikata, imma ma'aikatan ofis ofis, to su ne ummal. Ta'ibu, ta'ibu, sun gaji, ma'ana sun yi aiki har sun gaji. Ta'ibu kawai fasar shine sun gaji. To in ka duba duka zaka ga la'ibu da safaru da ta'abu, duka in ka kula sun ɗauki wawu a ƙarshe da kuma damma damma. Kenan sai mu tsaya anan, sai mu je mu ɗau bahasi a darasin gaba, kuma sai mu yi sauran bakin abin da ya sauka. Ban sani ko mu raba shi uku ba ma, tunda yana da ɗan yawa. Albahath: idza nadarna, yace in muka duba, fil amthilatil mutaqaddima, cikin misalai wanda suka gabata, ra'ayna anna kulla mithalin fiha, cewa kowane misali a cikinta, yashtamilu, yana harhaɗawa, ala fi'il madin, ala fi'ili madin, a bisa fi'ili madi. Wa qad arafna, kuma tabbas mun sani, fi darasin sabiqin, cikin darasi wanda ya gabata, anna al-af'al al-madiyata, cewa fi'ilai madi, kullaha mabaniya, dukkan su mabaniyai ne. Kenan fi'ili madi duka mabani ne, sawa'un wanda yayi da waw da damma da wanda yayi da fataha anan, kamar yadda muka gani, da saura ma da za su zo su. Yace fal af'alu allati fi hadhihi al amthila, kaga fi'ilan da take a cikin wannan misalan, idan tufa takunu mabaniya, tana kasancewa mai yin gini ce. Wa nuridu, sai muke so a nan misali muke so an na'arifa, cewa musan, fi hadhihi dars ahwalu bina'iha, cikin wannan darasin sai muke so mu gane halayen gine-ginen nata. Ai can an ce kawai fi'ili madi dukkan shi mabani ne, to anan yana so ya bambance ma ginin a wani nau'i da wani nau'i. Sai ya ce li ajli zalika, to saboda haka ne, na ta'ammalu al-amthilati thalathati al-ula, muke lura da ko za mu lura da misalai na ukun farko. Fanara, sai mu ga, fanara al-af'al al-madiyata, sai mu ga fi'illai wanda suke na madi, fiha, a cikinta, wahiya, ita ce ishtadda wa thara wa nazala. Ka gani, in ka duba ukun farko, ishtadda ne da thara da nazala. Lam yattasil bi akhiriha shay'un, babu abun da ya haɗu a ƙarshen su. Wa nara anna akhiraha maftuhun, sai mu ga ƙarshen kowane fi'il ɗin maftuh ne, ma'ana yana ɗaukan fataha fataha. Ishtadda, thara, nazala, kenan kaga duka fataha fataha ne. Walau tataba'na al-fi'l al-madi, inda za mu bibiyi fi'ilai madi, allazi lam yattasil bi akhirihi shay'un, wanda ƙarshen shi bai haɗu da komi ba, ba ma anan kaɗai ba kenan, fi ayyi tarkibin, cikin kowane hauhawa na jumloli, in dai ƙarshen bai haɗu da komi ba, irin su kataba da fataha da sauransu dai, ra'aina, sai mu ƙarshen dukkan fi'ilin maftuhan, ya kasance yana buɗe. Wa bidhalika.
To da wannan ne nastati'u, za mu iya mu ce, an naqula, mu ce, innal madi, lalle madi, fi'ili madi, yubna, yana yin gini ko ana yi mishi gini, alal fatih fi hadhihi hal, a wannan halin in ya kasance lam yattasil bi akhirihi shay'un, ƙarshen shi bai haɗu da komai ba, yana yin gini akan fataha. Wa idza ta'ammalna al-amthilati thalathati thaniya, in muka lura da misalai na uku ta biyu, ma'ana wannan al-auladu la'ibu, ar-rijalu safaru, al-ummalu ta'ibu kenan, sai mi ra'ayna, mun ga, ma'ana za mu ga, annal af'ala la'iba, cewa fi'ili la'iba da safara da ta'aba kenan. Kaga in aka cire wannan wawu wawu ɗin, la'ibu zai zama la'iba, safara, safaru zai zama safara. Wa'annan fi'ilan la'iba da safara da ta'aba, qad ittasala akhiru kullin minha, tabbas ya ƙarshen kowannen su ya haɗu da wa biwawu, da wawu, tadullu ala anna al-fi'la, wanda take nuni akan cewa shi wannan fi'ilin sadara min jama'ati zukur, ya gangaro ne daga mazaje da yawa. Wa ra'ayna dhalika al-akhar madmuman, sai mu ga ƙarshen wannan fi'ilin ya kasance ya ɗau damma, maimakon safara sai ya ɗau safaru kenan. Harafi na ra'un wanda yake ɗaukan fatha yanzu saboda zuwan da yawa ne suka yi, sai ya ɗau damma, shi yasa ya ce ma madmuman, mai yin damma. Walau annana tataba'na kulli fi'lin madin, da za mu bibiyi kowane fi'ili madi, ittasalat bihi wawul jama'a, wanda waw na jama'a ya haɗu da shi, kamar la'iba sai ya zama la'ibu, kaga wawul jama'a ya haɗu da shi, lawajadna, da mun samu, akhiruhu madmuman, kowanne ƙarshen shi yana ɗaukan damma. Wa min zalika, to da haka ne, na'lamu, za mu san, annal madi, cewa fi'ili madi, yubna ala dammi, yana yin gini akan damma, idza jaa ala hadhihi sura, in ya zo akan irin wannan surar, wannan halin, in ya kasance mutane da yawa ne suka yi, mazaje da yawa suka yi abun, safara, yayi balaguro kenan shi kadai, to fi'ili madinka zai kasance mabaniyun alal fatahi. Amma safaru, sun yi balaguro su da yawa, to fi'ili madinka zai kasance mabaniyun ala dammi, saboda lafazi na jama'a ya shiga, wawu na jama'a ya zo, to dole wannan fi'ilin naka zai tashi daga gini akan fataha ya koma gini akan damma, saboda jumlar ta sauya. To shi yasa ya ce ma to zai yi gini akan damma idza jaa ala hadhihi sura, in yazo akan wannan sura. Wahina nanzuru ila al-af'al al-madiya, lokacin da muke dubi zuwa fi'ili madi, fi baqiyatil amthila, cikin sauran misalai, nara annaha ittasalat marratan bita mutaharrika. Ko da ke wannan karatu na gaba ne, insha Allah a darasi na biyu kenan zan yi wannan, sai mu yi ka'ida insha Allah. To ina ganin shine ƙarshen darasin, ana ya kamata mu takaita a nan kuma nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.